Turƙashi karon farko, ko kuma a ce a zagaye na biyu dai, Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, ya sake kai ziyara wato asibitin Hasiya Bayero. Asibitin ce wata wato Abdullahi Umar Ganduje ake tunanin an salwantar da ita a waccan gwamnati tasa. Zuwan da Abba Kabir Yusuf ɗin ya ceto wannan asibiti, ya zuwa yanzu kuma ana ci gaba da construction domin gyara wannan asibiti. Abba Kabir Yusuf ɗin da ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano za ta sake buɗe wannan asibiti ta Hasiya Bayero a karo na biyu bayan da ta kwato ta daga hannun wato tsohuwar gwamnatin jihar Kano. Kuma tuni dai aka yi mata gyara na musamman tare da wato ƙayatar da asibitin domin dai dawowa da ita hayyacinta. Asibitin dai za a mai da ita ne a fi ba da ƙarfi a ɓangaren ƙananan yara da kuma mata masu juna biyu. Wanda kuma hakan ana ganin zai taimaka wa al'ummar jihar Kano, duba da yadda a wancan lokaci an yi zargin an siyar da asibitin ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su dinga zuwa gare ku cikin sauƙi. Tuni dai gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta dukufa wajen gyara da kuma tsaftace wannan asibiti, kuma ya zuwa yanzu dai ana sa ran za a dawo aiki a cikin wannan asibiti gadan-gadan. A kuma wannan yammacin ranar ta yau ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gana wasu da shugabannin jami'an tsaro gaba ɗaya na Najeriya, shugabannin dai tsaron wanda suka hada da sojoji da kuma 'yan sanda da kuma immigration da custom. Dukan dai shugabannin tsaron Najeriya gaba ɗaya, sababbin janar-janar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, ya yi gana wasu da su. Ana kuma ganin wannan ganawan na da alaƙa ne da yadda ake so a kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suke addabar Najeriya. Ana sa ran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai kawo ƙarshen tsaron a ɗan da ɗan ƙaramin lokaci, duba da yadda dai an samu sauƙi a gabas maso yamma.